Laha minan nar. To irin wannan hadisan za ga masu nufin ahli sunna da shari'a su suke karantowa, sai su ce ahli sunna sun faɗa. Da irin wannan hadisin da hadisin inna abi wa abaka finnar, idan mun kalli Shinkiti yayi tawili su. Shinkiti ya ce iyayen manzala salama suna cikin ahlul fatra, ba sa cikin wannan hadisin da hadisin inna abi wa abaka finnar. Shi hadisin yana magana ne akan Abu Talib da aka ce inna abi wa abaka finnar. Ma'ana a nan gurin ɗan adam na iya kiran ɗan uwan mahaifinsa a matsayin babansa. Qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika, sai ce me? Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq. To kaga nan kaga umuma ce ta aiki. Saboda me? Muhammadu Aminu Shinkiti yayi dogon bayani akan irin wannan hadisan. Ana nufin Abu Talib, ana nufin kaza, ana nufin kaza. Amma su ‘yan bida da su suke su ringa ɓata mana suna ko da yaushe, sai zai ce ‘yan izala ne suke faɗa. Hadisin da ke cikin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya zo ya ce mai ina mahaifina? Ya ce mahaifinka ai yana wuta. Mutumin ya juya zai tafi, annabi ya kira shi ya ce masa inna abi wa abaka finnar, da babana da babanka suna wuta. Malamai suka ce a'a, ba mahaifinsa ake nufi wanda ya haife shi ba, a'a ana nufin Abu Talib. Ba yanzu mun karanta cewa Abu Talib zai shiga wuta ba, aka ce to shi ake nufi, Abu Talib ake nufi. Amma iyayen Annabi sallama suna cin ahlul fatra, wanda ahlul fatra kaga tambaya za a yi musu, duk wanda ya ansa da ahlul fatra da yara ƙanana da suka mutu da makafi, waɗannan kamar yadda hadisi ya tambaya za a yi wa mutum, in ya amsa, in amsa da ya bayar daidai ce ya tafi aljanna, in ba daidai ba ce je wuta. Saboda Allah ya ce wa ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula. Sannan ya ce litunzira qauman ma unzira aba hum ghafilun. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Dan ka gargaɗi mutanen da ba a yi wa iyayensu gargaɗi ba. Da haka ahlul fatra su ne wanda annabin da ya wuce shari'ar su bata riske shi ba, sannan annabin da ya zo shi ko bai riski shari'ar wannan annabin ba. Shi yasa Shinkiti sai ce wa ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula. To iyayen annabi suna ciki, amma ba da zaka zo ci suna wuta, ba sa ciki. Kaga ba sa jira mai irin wannan bayanin, kawai suna karantuwa hadisi inda suka gani sai su ce mu muka faɗa, sai su ce mu muka faɗa. Da irin wannan suke yaɗowa su ce mana ai mu maƙiya annabi. Su ba addinin su gaba ɗaya sun ajiye addinin annabi, sallar su daban da ta annabi, aqidar su daban da ta annabi, salatin su daban da na annabi, zikirin su daban da na annabi. Mun gane me yasa suke yin wannan? Shine dan su bata mu a gurin al'umma, dan su bata mu a gurin al'umma. Sun kasa gane cewa shi wannan addinin Allah ne yake isar da shi, Allah ne yake isar da shi. To cikin wannan hadisin manzo Allah ya ce wa inni kuntu nahaitukum an thalathin, ni na hana ku yin abu uku. Nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha litudhakkirakum ziyaratuha khaira. Manzo Allah ya ce da na hana ku ziyartar makabarta, amma yanzu ku ringa ziyartar makabarta dan za ta ringa tuna ziyarata, za ta ringa tuna muku mai alkhairi. Shine alkhairin ka ji tsoron Allah sai ka yi da'a, ka ji tsoron Allah sai ka hannu, ko ba haka ba? Nabi wa nahaitukum an luhumil adahi ba'da thalathin fakulu wa amsiku ma shi'tum. Da farkon al'amari in kai layya an hana ka aje naman layyan ya kwana uku, dole ka rabar da shi a lokacin. Amma manzo Allah ya ce yanzu to ku ci kuma ku aje. Da haka in kai layya sai ka ci ka sa wani a cikin kakili, sai ka ringa ɗibowa lokaci bayan lokaci kana jika makoshi. Dama ka ci ka ba mabukata sannan ka ajiye wani. Ka san shi nama haka idan ya daɗe a cikin kakile, ka jarraba wata nan aka fito ma da shi aka tsane wannan kakilan aka yi ma romo. Ban sani ba ko dan ni wata ran ana yi min ne, ban sani ba, amma akwai daɗi gaskiya.
Wanda daga cikin malamai suka ce dan adam ya kamata ya dinga shan romo, dan shan romo yana ƙara ƙwaƙwalwa da fahimta. Amma kullum ka ci masara sai ya samu matsala. Yace wa nahaitukum anil ashribati fil awiya fashrabu fi ayyi wi'a'in shi'tum wala tashrabu miskara. Na hane ku ku ringa shan abu a gora, ruwa a gora ya daɗe a gora ku ɗauka ku sha, amma yanzu ku sha ba laifi ta kowane irin gora, amma kar ku sha abin da zai muku mai zai sa ku mai. Wannan dai shine ma kana nabiyyin an yakuna ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. To wani zai tambaya ta, ai Annabi Ibrahim ya ce la astaghfiranna lak, ya ce mahaifina zan ringa nema ma gafara. To sai Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, istighfarin da Annabi Ibrahim ya ringa yi wa mahaifinsa bai kasance ba illa an maw'idatin wa'adaha iya, sai dan wani alƙawari da ya mai alƙawarin cewa zai ringa masa, shine la astaghfiranna lak ko sa astaghfiru laka rabbi, ko duk ya faɗi wannan, zan nema ma gafarar Ubangiji na. To wannan alƙawarin da Annabi Ibrahim ya ringa nema wa mahaifinsa gafara, ya ringa nema wa mahaifinsa gafara. To amma Allah ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, lokacin da ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa wannan mahaifin nasa maƙiyin Allah ne, ma'ana kafiri ne, tabarra'a minhu, sai Annabi Ibrahim ya barranta gare shi, ma'ana ya zama ba shi ba shi. To me ake nufi da falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu? Malamai sun yi magana guda biyu, suka ce ma zala Ibrahim yastaghfiru li abihi hatta mata, Annabi Ibrahim bai gushe ba yana mahaifinsa gafara har sai da ya mutu, yana nema masa gafara har sai da ya mutu. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, da ya gane makin Allah ne sai ya rabu da shi. Amma Ubayd ibn Umayr wa Sa'id ibn Jubair, da Ubayd ibn Umayr da Sa'id ibn Jubair suke cewa annahu yatabarra'u minhu yawm al-qiyamah, a'a wannan ba yanzu ne zai mai wannan tawayen ba sai ranar alkiyama. Da Allah ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, to wannan sai ranar alkiyama. Hina yalqa abahu wa ala wajhi abihi alqatra wal ghabra, ranar zai ga mahaifinsa ga fuskar ta murtuke ga kura, wanda alama ce ta yan wuta ko? Muna gane ha? Alama ce ta wuta. Sanda Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, sai ce wujuhun yawma idhin dahikatun mustabshira wujuhun yawma idhin 'alayha gabara. To kaga za ga kura akan wannan ta yan wuta. Sai mahaifin ya ce ya Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, inni kuntu asika wa inni al-yawma la asi. A duniya na kasance ina sa'a ma, ka ce tauhidi, na ce shirka, ka ce kaza, na ce kaza, amma yau ba zan sa ma faɗi duk abin da kake so wanda shine tauhidi zan yi, faɗi duk abin da Allah yake so zan yi. Fa yaqulu ay rabb alam ta'idni alla tukhzini yawma yub'athun, ya Ubangiji ba kai mu alƙawari cewa ba za ka tabar da ni ka kunyatar da ni ba ranar da za a tashe mu. Fa ayyu khizyin akhza min abil abad, wani irin kunyata ne sama da a ce mahaifina ni yana wuta ni ina aljanna? Ai wannan shine babban kunyata ya Allah. Fa yuqalu, sai Allah madaukin sarki yana masa mahaifinsa ya zo lahira bai da imani, da haka wuta zai shi. To shine falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a. To waɗansu sun ce zai mai tawaye ne tun a nan duniya, wasu kuma sun ce zai mai tawaye ne a ina? A ranar lahira. Shine falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a. Sai ce inna Ibrahima la'awwahun halim. Wannan la'awwahun ya samu fassarori da dama, an ba shi ma'ana da dama. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ma'anarsa shine addu'a. Wasu suka ce a abin da ake nufi ar-rahim, wani kuma sai ce wato al-ibada, wasu suka ce al-muqinu, waɗansu at-tawwab, waɗansu al-musabbihu, waɗansu la yuhafizu ala subhati duha illa awwah, waɗansu kuma suka ce al-hafizul wajid, waɗansu kuma suka ce faqihu ake nufi. Da haka Imamul Qurtubi sai da ya kawo ya ce kalmar la'awahun Tana ɗaukan ma'ana 15 a cikin tafsirinsa na Aljami'u li Ahkamil Qur'an. In ka je ka duba Aljami'u li Ahkamil Qur'an a ƙarƙashin wannan ayar, Imam Al-Qurtubi ya ce fassarar da Allah yake cewa inna Ibrahima la'awwahun, wannan awwahun ta samu fassara 15 a cikin tafsiri na Imam Al-Qurtubi. Amma sai dai Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa sai ce wa aulal aqwali qawlu man qala innahu du'a. Yace zan wato a cikin wannan 15 din, wanda ya fi cancantar a fassara gurin da shi shine addu'a. Ma'ana inna Ibrahima la'awwahun, lalle Ibrahimu mai yawan addu'a ne da kankan da kai gurin Allah. Malam ya ce wannan shine fi dacewa da siyakin aya. Me yasa? Wa zalika anna Allah ta'ala lamma zakara anna Ibrahima innama astaghfara li abi maw'idatin wa'adaha iyya, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala a yayin da aka ambaci Annabi Ibrahim ya babansa istighfari ne saboda wani alƙawari ne masa. To da haka kad kana Ibrahimu kathira du'a'i, Annabi Ibrahim ya kasance daga ne ka zama mai yawan addu'a, haliman amman zalamahu wa analahu makruha, ya zama mai haƙuri. Shine inna Ibrahima la'awwahun, lalle Annabi Ibrahim la'awwahun mai yawan addu'a ne, halimun mai yawan haƙuri ne. Har ma suka ce wa lihada astaghfara li abihi ma ashiddati adahu lahu, saboda haka ne ma ya ringa nema wa mahaifinsa gafara duk da cutarwar da mahaifinsa ya masa akan wannan da'awa. Yace aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Annabi Ibrahim, mu kake kyama, ni kake kyama, wato kai din kana kyamar ababen bautan mu ne ya kai Annabi Ibrahim, to in baka daina ba sai na jefe ka, ka kaurace mana kai nesa. Amma duk da wannan abin da suka ji haƙuri na Annabi Ibrahim, ya ce salamun alaik, ina fatan amincin Allah ya tabbata a gare ka. Sa astaghfiru laka rabbi, da sannu zan ci gaba da nema ma gafarar Ubangiji na. Haka ya faɗa. Malam ya ce fa haluma anhu ma adahu lahu, yayi haƙuri da shi tare da cutar wanda ya masa, wada'a lahu wastaghfara, sannan ya wato ya masa addu'a ya nema masa gafara. Wa lihadha qala ta'ala, da haka ne Allah ya ce inna Ibrahima la'awwahun halim, lalle Annabi Ibrahim la'awwahun mai yawan addu'a ne da kankan da kai a gurin Allah, halimun mai juriya ne da haƙuri. Kuma waɗannan abubuwa ne guda biyu da ake cin nasarar rayuwa da su. Na farko juriya da haƙuri, na biyu addu'a. Duk abin da ka sa a gaba na alkhairi ka bibiye shi da waɗannan abubuwan guda biyu. Abu na farko haƙurin yin wannan abun, abu na biyu addu'a. Lalle kai wannan, ka yi haƙuri ka yi addu'a, ka yi haƙuri ka yi addu'a, za ka yi nasara. Amma da rigima ko tashin hankali ba za ka taɓa yin nasara. Muna gane? Da rigima ko tashin hankali ba za ka taɓa yin nasara ba. La'alla idan muka karanta wani hadisi da ke cikin Sunanin Nasa'i da Sunanin Tirmidhi, hadisin da Albani ya ce ingantaccen hadisi ne, za mu ƙara fahimtar wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya. Hadisi ne na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Yake cewa sami'tu rajulan yastaghfiru li abawayhi wa huma mushrikan. Sai na Ali ce na ji wani mutum yana nema wa iyayensa gafara alhali iyayen nasa mushrikai ne. Yace fa qultu, sai nace da shi atastaghfiru lakuma wa huma mushrikan? Yace kai zaka ringa nema wa iyayenka gafara bayan mushrikai ne? Fa qala, sai mutumin ya ce awalam yastaghfir Ibrahim alaihi salamu li abihi, shin Annabi Ibrahim bai nema mahaifinsa gafara ba? Kun gane abin da yake nufi? Sai na Ali wani mutum yana nema iyayensa gafara guda.